Na aka sanar da Jamila Rabi'u ana son ganin ta, ta rufe kwamfutar ta, ta tashi tsaf ba tare da wani ɓata lokaci ba suka fita da malamin. Baƙon ne ya zo yana so ku gana. Ba ta yi masa gaddama ba, ta bisa sai ɗakin ta shiga, duk da dai bata san cewa shine wanda ya watsa mata wannan ruwan a ranan ba, amma a lokacin da za su fito su tafi wannan gurin ta ga motar da ta zo jiya a makarantarsu har ta kaɗa ta kwata kuma ta watsa mata ruwa. Tana shiga yana ta faman danne-danne a wayansa, bai ɗago kai ma ya ga su waye suka shigo ba. Ta tafi ta je ta zauna akan ɗayar kujeran. Malamin ne ya masa magana, "Ranka ya daɗe, ga ta nan." Ya ɗago kai ya kalle shi ya ce masa, "Ok, na gode," ba tare da ya kalli ma yarinyar da take zaunen ba. Ya juya malamin ya yi ficewarsa, sannan shi kuma ya sa wayarsa aljihu, sannan ya kalli yarinyar ma da take zaune. Ba wani kallon mutunci ya yi mata ba. Suna haɗa ido ta tabbatar da cewa lallai shine, duk da dai bata ga fuskarsa ba, amma ita Zakiya ta ga fuskarsa. Motar da ta gani ne ta tabbatar mata da hakan, kuma gashi an rubuta Jamil a wannan motar. Kallon ta da yayi ya ce mata, "In jin kin san abin da ya kawo ni ko?" Ba tare da ya mata wani kallon mutunci ko girmamawa ba ta ce, "Eh, na san abin da ya kawo ka, akan maganan case ɗin Kairat da Junaidu da Aliyu, ko ba shi bane?" Ta gaya masa haka yayin da ta kauda idonta akan kallonsa ta sunkuya kanta. "Ok, shine kin shirya masa ko? Saboda kada ki bani matsala, dan bana son ƙaramar ƙwaƙwalwa. Dan ban san me yasa ma aka turo ni wannan makarantar ba ɗaukan mataimakiya. Da fatan kina da ƙwaƙwalwa kuma kina da zurfin tunani." Ta ɗago kai ta kalle shi ba tare da ta mai magana ba, murmushi kawai ta yi. Shi ma ya gane ta, yarinyar jiya ne da suka gamu, amma da yake ɗan jan aji ne bai nuna mata wani abu ba. "Eh, in dai ni ce, kada ka damu, ba za ka samu matsala ba. Sai dai ina roƙon Allah ya sa an haɗa ni da mai gaskiya kuma mai riƙon amana, domin ni ba zan iya tauye haƙƙin wani in ba wani ba." Ya wani haɗa giransa tare da kwantawa akan kujera bayan ya tsiyayi ruwan da ke gabansa wanda aka kawo masa, ya ɗan kurɓa, sannan ya maida kofin ya ajiye, ya koma ya kwanta akan kujera ya ce, Ai ko dole wata rana ki tauye haƙƙin mai gaskiya ki ba mara gaskiya, domin ke baki san gaibu ba." Tayi saurin ɗago kai ta kalle shi. "No, komai aka ce Allah ai an riga an gama. In dai har na shiga da niyyan zan yi gaskiya, to Allah zai taimake ni in yi gaskiyar. Duk a lokacin da na dumfari shari'a, zan yi ta sallah, Allah ya buɗe mani komai. Tabbas ban san gaibu ba, amma shi Allah ya sani, kuma zai taimake ni akan goya ma mai gaskiya gaskiya, kuma in ƙaryata mai ƙarya ƙarya." Yayi wani haɗa gira. Abin da ya ƙara cewa kenan. "Yanzu ni ban miki kama da mai gaskiya ba kenan?" "A'a, ai shi mai gaskiya ko mara gaskiya ba kama gare su ba. Sai dai kawai ka ci gaba da roƙon Ubangiji Allah ya haɗa ka da su ɗin. Wato mai gaskiya. Ok, to wannan daɗin bakin naki ya ishe ni. Kin san cewa dai a ƙarƙashina zaki yi aiki, ke mataimakiya ce. To bana son shishshigi. Abinda na ce ki yi, shi zaki yi. Sannan kuma ban son salo, ban son kuma zaƙin baki.
Ka tsaya kawai kayi aikin ka yafi. Kina jin abinda na gaya miki? Ya riƙe kunne da alama wato ma gargaɗi yake yi mata. Ta ɗan haɗa gira tace, Ai ni daga kallon da kai min ka san hakan ya tabbatar maka da ni bani da rawan kai. Maganar zaƙin baki kuma, ai lauya sai yana da zaƙin baki zai iya yin nasara. Sannan maganar shishshigi, haka ya tabbatar maka da ni bani da shishshigi daga al'amarina. Don da ina da shishshigi, da ni zan iske ka, ba kai zaka tarar da ni a nan ba. Don ni na riga na gama shiri na. Jiran kawai nake ranar da zamu haɗu kotu. A take nan ya miƙe don maganganun nata sun fara mai zafi. Ya harhaɗa kayansa tare da kallon ta ya ce, "Ai tun yanzu kin fara min shishshigi akan al'amarina. Don kin fara faɗin maganganun da basu yi min a rayuwata ba." Ita ma miƙewa tayi. "Okay, sorry sir. Kamar yadda kace kai ogana ne." Ya ɗan yi murmushin gefe. "Zan jira ki. Ranar Monday insha Allahu za mu shiga kotu, bana son latti." Abinda ya gaya mata kenan ba tare da ya kalle ta ba, ya ƙara gyara hularsa, wato hana sallah. Ta ga cewa ma a bayan rigansa, a gaban hularsa, duka Jamil aka rubuta. Har ya kai bakin ƙofa ta ce masa, "Baka bani haƙuri ba." Yayi tsaf tamkar an matsa masa remote. Ba tare da ya waigo ta ba. "Wani ƙarin bayani kike so a kaina ne?" "No, haƙuri kawai nake so ka bani. Haƙuri." Ya waigo sannu sannu kamar wanda bashi da lafiyan wuya. Ya cire gilashin ɗin da ke idanunsa, ya kalle ta daga ƙasanta har samanta. Ya mela baki. "Ban gane abinda kike nufi ba." "Okay, zan iya tunashe ka domin kai oga ne. Bazan wahalar da kai gurin ganowa ba. Jiya ka kaɗa ni kwata, ko me yasa? Kuma ka watsa min ruwan bakinka, na tabbata ka gane ni. Amma in har baka gani ne, ya kamata ka nemi mai gani. Makaho bai dace da tuƙin mota ba." Ya ji zuciyarsa tayi tamkar zata fashe akan wannan maganar. Ta ci gaba da cewa ko ba tare da ta fasa ba, "Idan har kuma baka iya ba ne, ka jira har a koya maka ka ƙware sannan ka hau titi. Domin mai koyo bai dace da hawan titin zuwa wannan CBM ba, wato makarantar su kenan. Ina ganin daga cikin waƴannan abubuwan guda biyu kana tare da ɗaya." Shiru gabaki ɗaya suka yi na ɗan wani lokaci yana kallon ƙwayar idonta. Ya maida glass ɗinsa. Ya juya kawai ya buɗe ƙofa ya tafiyarsa. Ta laila baki ita ma tayi murmushi, fitowarta tayi ta koma lakcanta. Da daddare take ba abokiyarta wato Zakiya labarin yadda suka yi fa da mutumin. Ai ke Zakiya baki sani ba, daga ganin wannan Jamilun ko zai yi ɗaukan kai ga jan aji. To in dai jan aji ne, ai ya zo ganinsa, ya zo gidansa, abinda ƙawarta Zakiya ta bata amsa kenan. Ai kuwa don duk jan ajin namiji ragagge ne ba kamar mace ba. Gwara ma ya sauke, shi yana jan aji ne da niyyar wai shi nan ogana ne. Zan bashi girmansa idan ya nema. Ni yanda na ga ƙwayar idonsa ma ba zai yi gaskiya ba fa akan al'amarin. Ni fa Zakiya ina jin wani ƙanshin gaskiya a game da yarinyar nan Kairat. Ko don sun ga iyayenta ba su da kuɗi ne suke so su wulaƙanta ta? Junaid kwata-kwata ya ƙi ya fahimta. Iya bincike na da na yi akan Kairat, Kairat ba za ta iya aikata abin da Junaid mijinta yake zarginta da shi ba.
A yanda na fahimta, yarinyar ko Aliyu yana so kawai yayi ne don ya cimma wani burinsa a kanta. Amma dai zan ci gaba da bin diddigin al'amarin. Zakiya ne ta tambaye ta, "To Jamila, yanzu idan har kika bi diddigin wannan al'amarin kika gano a Kairat ita ke da gaskiya, ya zaki kenan? Tunda dai ke lauyan gwamnati ce, kuma gwamnati ta ɗauke ki aiki ne akan ki kare.